Alhamdulillah, ni sunana dai Yahya Hamis Idris, to amma dai ana lakana min da dakta saboda na samu wannan matsayi ɓangaren wato ilimi na zamani. Kuma alhamdulillah an min lakani da Mahiru, kuma akwai imam na wato ɗaya ne daga cikin limaman Kadiriya a cikin wannan jiha mai albarka.
Gashi ana shirin shiga goma ta biyu a wannan wata na Ramadan. Akwai wani shiri da ya kamata al'ummar musulmi su?
Eh, to lallai dai yana da kyau a ce mutum wanda aka ce wannan wata ya kama, to ya zage dantse wajen wato neman yadda zai samu rahama da gafara da 'yantawa daga azaba na cikin wannan wata. Don haka wato dama ce mutum yake da ita, wanda Allah ya sa bai samu abin da ya samu ba na goman farko ɗin nan, to lallai sai ya zage dantse wajen ya ga ya rabauta da wato abin da yake cikin goma ta biyu ɗin nan, kamar wato halartar irin majalisu na alkhairi da daddare ko da duk lokacin da mutum yake da lokaci. Amma ba shi da lokaci, alhamdulillah Allah ya yalwata abin yanzu. In baka da lokaci a lokacin da ake gabatarwa na zahiri, kana da uzurai, to akwai lokacin da zaka iya dannawa ka gani ka samu wannan albarkar. Haka na irin wato salloli da ake kamar irin su tarawihi da shauransu, to lallai wanda baya ya da wanda kuma yake yi ya daɗa ɗorawa. Sannan kuma wajen infaki, musamman hali da ake ciki a wannan yanayi, to infaki yana da kyau ya dan adam ya rinka yin su daidai da gwargwadon alal musi qadruhu wa alal muqtir qadruhu. Kowa gwargwadon abin da Allah ya sare masa ya gwargwado abin da Allah zai gani ya yaba masa. To lallai ina kira ga al'ummar musulmi wajen su tsaya su ga sun samu alkhairin da Allah ya ƙunshi a cikin wannan wata na yin kyawawan ayyuka masu amfani insha Allah.